Arewa, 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 arewa kenan. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sai dai ku ji jim kaɗan dai bayan da Sadiq Sani Sadiq ya fito kafafen sada zumunta ya wallafa wannan bidiyo, inda yake nuna ɓacin ransa akan kuma irin halin kunci da arewa ta tsinta kanta a ciki, da kuma irin koma baya da arewacin ƙasar ta Najeriya ta tsinci kanta ciki, da kuma irin yadda 'yan bindiga da tashin hankali da abubuwa da dama suke ci gaba da gudana a arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda jarumin ya fito ya nuna ɓacin ransa. Jim kaɗan da bayan nuna ɓacin ransa da kuma wallafa wannan bidiyon ne kafafen sada zumunta ya ɗauki zafi, inda wasu daga cikin abokanan sana'arsa suka fito suka fara masa martani, wasu kuma daga cikin 'yan TikTok su ma suka fito suka fara masa martani, inda wasu suna ganin cewa kawai ya fito ya yi hakan ne ba don kishin talaka ba, ya yi hakan ne kawai saboda bai samu gindin zama ba, inda shi kuma jarumin ya fito ne ya bayyana kan a irin abin da yake damunsa a cikin zuciyarsa, kamar yadda ya fito ya bayyana. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wani sako da ya wallafa wa Datti a Salafi, inda ya masa martani akan cewa ya gwammace ya mutu akan wannan gwagwarmaya matukar idan 'ya'yansa da kuma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya za su samu 'yanci. Yasa da masu sauraro muke so don Allah ya ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu saki muku su a daidai wannan lokaci. Shin kuna ganin cewa Sadiq Sani Sadiq yana kan daidai, ko kuma a'a, kuna ganin abubuwan da yi ba kan daidai ba? Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye, saboda ƙarara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar al'ummar arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka sake kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani, kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai arewa take alfahari? Da noma. A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai, bari ku ji wani abu. Karara kawai na Iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙaru da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa. Saboda mai ko ba komai a ba mu zaman lafiya da za mu samu mu yi kasuwanci, mu noma abin da za mu ci, amma ya gagara. Saboda haka mu kiyaye, mu tabbatar mun tanadi katinmu na zaɓe domin kayar da wannan azzalumar gwamnatin. Na gode.
Kai Gambo, tani ko kiwon kare, ka kiyaye kanka, ka daina taba abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi, ai maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyaye kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Ali Nuhu a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ca kake wai duk wanda zai zo yi wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka, ka ja bakinka kai shiru, kuma ka kiyaye haɗuwanmu da kai. Na rantse da Allah, barowar kama daga Jos ɗin ai mun san komai. Ka kiyaye kanka, mu muna Tinubu, kuma mu 'yan Tinubu ne.
Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyayi kanka, ka san ni na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu, ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko kar a yi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka mi ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.
Magana ta ta biyu.
Gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka sake
Wato in kuka fahimci maganar da Sadiq Sani Sadiq yayi a cikin wayannan maganganun duka fa, babu maganar da muka ce muku ƙarya yake yi ko kuma abin da ya faɗa bai faruwa. A Najeriya babu tsaro, musamman mu yan arewa, Zamfara, Katsina, Sokoto, har jihar Bauchi, Maiduguri, jihar Plateau, Benue, ko ina ana rashin tsaro. Duk abin da ya faɗa haka ne. Amma na rantse da Allah, ƙarya ne ya ce ya fito iya wannan maganar ne don kishin talaka. Wallahi wallahi ƙarya ne, don kishin kansa yi. Dalilai na da hujjoji na masu ƙarfi shine wannan mutumin su suka tallata Buhari. Lokacin da Buhari ya zo ya shekara 8, da ni da kai mun sani taɓarɓarewar rashin tsaro a arewacin Najeriya ƙaruwa yi. Haka Buhari ya sauka. Tun a lokacin muke ce musu kada ƙara mana tallan wannan jam'iyyar ta APC, saboda Buhari ya zo ya kasa, Buhari ya zo bai yi abin da ya kamata ba. Har Buhari ya gama shekara 8 ɗin shi ya sauka, arewacin Najeriya bata gyaru ba, wanda babu mutumin da muka taɓa kyautata wa zato irin Muhammadu Buhari. Muka ce to shikenan, tun da wannan jam'iyyar tasu ba za ta yi ba, kar a zuwa ƙara mana tallan APC. Mutanen nan suka fito tare da zugan Yahaya Bello, babu abin da basu faɗa ba, babu inda basu je ba, suka ƙara tallata mana Bola Ahmed Tinubu. Suna tallan shi muna kushewa, suna tallan shi muna ba ma yi. Haka har mutumin nan ya kawo kujerarsa. Aƙalla Tinubu yana neman shekara 3 akan mulki. An kashe Sarkin Gobir. Za ka iya nuna min bidiyon Sadiq Sani Sadiq da ya magana akan kashe Sarkin Gobir? Bello Turji ya tara mutane a mota ya sa musu wuta da ƙananan yara ya ƙona. Wa zai iya nuna min bidiyon Sadiq Sani Sadiq da ya fito ya ƙalubalanci wannan abun? An yi ta'addanci kala nawa, an kashe mutane a Jos. Nan ɗan Jos ne Sadiq Sani Sadiq, a nan Jos kwanan nan an tara yara za su tafi kasuwa Birom suka kashe su. Ku nuna min bidiyon Sadiq Sani Sadiq da ya magana akai. Zan iya irgo muku ta'addanci da aka yi sama da ƙwaya 100 a arewacin Najeriya, wanda ba mu taɓa ganin bidiyon Sadiq Sani Sadiq ya fito ya kumfan baki ba. Ba mu ce wanda ya zo ya yi yanzu kuskure ba ne, amma ku sani ba ya yi don ku ba ne talakawa, ya yi ne don buƙatar shi bata biya ba. Sannan ya ga zaɓe ya karato, gwamnatin nan bata yi da shi ba, bari ya fito su raina muku wayo, su nuna muku su suke kishin ku kafin su ƙara karɓo tallan wani. Kuma ku rubuta ku ajiye, za ku ce na faɗa. Kafin a fara zaɓe sai kun ga Sadiq Sani Sadiq ya ɗauko tallan wani ɗan takara yana cewa a yi shi a shugaban ƙasar Najeriya. Ya ga Tinubu ba sa yi da shi. Kai, ba uban da ya sai zo ya raina mana wayo a arewa. A gaba kashe mu ba ku yi magana ba. Kun ga siyasa ta zo yanzu, kuna so ku yi amfani da dama, bari ku raina ma talakawa wayo, ku nuna musu ku masoyansu ne, ku fara against wannan gwamnatin domin ku ɗauko naku ɗan takarar ku ce za mu yi shi. Ƙarya ne. Duk uban da ya ce kai, in ka ce ma muna hasada, ka gutsun uwar wanda bai ce hasada muke yi ba. Wallahi sai mun yi magana. Ƙarya ne, ba dan talaka yake.
Masu sauraro, mun san dai kamar yadda kuka kalli wa'innan bidiyoyi na wa'innan bayan Allah guda uku, wato Sadiq Sani Sadiq, Musa Mai Sana'a da kuma Aminu J Town. Kun dai ji dukansu dai suna magana ne akan gwamnatin Tinubu da kuma halin da ƙasar Najeriya ta tsinta kanta ciki. Shi dai Sadiq Sani Sadiq ya fito ya nuna ɓacin ransa da kuma takaicinsa akan irin halin kunci da ƙasar ta Najeriya ta tsinta kanta a ciki, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda yake ganin cewa suna da dama da za su iya fitowa su yi amfani da ɗaukakar da Allah ya musu, su fito su nuna ɓacin ransu da kuma halin kunci da arewacin ƙasar ta Najeriya ke ciki. Amma sai kuma kash, wasu suna ganin cewa kamar yana aikata hakan ne saboda ba a bashi wani tagomashi ba. Sadiq Sani Sadiq ya bayyana kan cewa baya buƙatar wani neman ɗauki ko kuma wani ofis a cikin wannan gwamnati. Kuma kazalika da kansa ya fito ya saka tallata Tinubu a wancan lokacin, saboda a nasu tunanin Tinubu zai iya gyara ƙasar kamar yadda ya gyara Lagos. Sai ya fuskanci cewa yaudararsa aka yi, Tinubu ba abin da zai iya yi, shi yasa ya fito yake nuna ɓacin ransa da kuma takaicinsa tare kuma da neman tuba ga al'umma da kuma Allah akan yadda ya fito ya tallata musu Tinubu a wancan lokacin. Shi yasa ya ga dole yanzu zai fito ya nuna duniya cewa Tinubu fa Ba shugaba ba ne wanda ya dace a ƙara zaɓensa. Sadiq Sani Sadiq ya fito ya nuna, ya bayyana irin nashi ra'ayoyin da kuma irin halin kunci da arewacin ƙasar ta Najeriya ke ciki. Duk wani ɗan arewa ya san wani irin hali arewacin Najeriya ke ciki, ko da kuwa ya ƙi Allah sai dai ya shu ya ƙi fitowa ya faɗa, amma san cewa tabbas arewacin Najeriya tana fama da abubuwa da dama. Sadiq Sani Sadiq a matsayinsa na ɗan ƙasa ya fito ya nuna ɓacin ransa da kuma irin yadda yake kishin arewacin Najeriya da kuma irin yadda ya fuskanci yadda gwamnatin Tinubu ke tafiya. Shin menene laifin Sadiq Sani Sadiq saboda ya fito ya bayyana irin nashi ra'ayoyin? Inda Sadiq Sani Sadiq ya ƙara tabbatar da duniya kan cewa shi fa da gaske yake yi, domin ya fito ne yana kishin arewacin Najeriya, kamar da DW Hausa suka tattauna da shi, irin yadda ya fito ya bayyana musu akan cewa ya zama mai dole ya fito ya amfani da ɗaukakar da Allah ya yi masa, ko da ko me zai faru. Sannan haka zalika Sadiq Sani Sadiq ya ƙara yi wa Datti Assalafi martani kamar da kuke gani aka a rubuce, kamar yadda ya ce, "Kai Datti Assalafi, wa ya gaya ma ban shirya zaman kurkuku ba? Ai tun da na ɗaura niyyar wannan gwagwarmayar na san komai zai iya faruwa da ni, ko da mutuwa ce. Ina son ka gaya musu idan sun kulle ni to su jefa makullin a Maliya. In dai 'ya'yana za su taso cikin 'yanci, to wallahi ban yi nadamar mutuwa ta akan wannan hanyar ba." Wannan suna kaɗan daga cikin irin martani-martani da kuma irin furci da Sadiq Sani Sadiq ya fara mayarwa mutane waɗanda suke ji masa tsoro, domin sun san cewa tabbas wannan hanya da ya ɗauko ba fa lallai bane a bashi. Saboda kamar yadda kuka ga Aminu J Town ya fito ya masa magana, sannan kuma haka zalika kun ga irin kalaman da Musa Mai Sana'a ya fito, irin yadda ya nuna ɓacin ransa akan yadda Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi irin waɗannan maganganu, kamar yadda Musa Mai Sana'a ya fito ya nuna ɓacin ransa akan cewa bai ji daɗin maganganun da Sadiq Sani Sadiq ya yi ba na kushe musu jagoransu kuma kazalika ɗan takararsu. Sannan kun dai ji shi ma irin kalaman da wato Aminu J Town ya yi. Masu sauraro, abin da muke son ku fahimta a nan shine, kun san a matsayin mutum na ɗan Najeriya kowa da irin yadda yake fuskantar al'amura, kuma kazalika mun san a yanzu haka musamman 'yan arewacin Najeriya waɗanda ba su da damar da za su iya faɗa a ji a ji a duniya, mun san suna da abubuwa da dama da suke son faɗa, kuma kazalika mun san sun fuskanci irin halin da Najeriya ke ciki, musamman ma arewacin Najeriya. To amma babban abin takaicin shine har yanzu arewacin Najeriya an ƙi a zo a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar kudu. Irin waɗannan abubuwa da suke wakana a arewacin Najeriya ba sa iya faruwa a kudu, saboda me? 'Yan kudancin Najeriya sun san muhimmancin kansu, sannan kuma sun san me ke musu ciwo, sannan kuma sun san inda suka dosa. Kai ta irin rabon shinkafa da ake a arewacin Najeriya, ana kallon 'yan arewacin Najeriya manyan wata ne. Matsalar tsaro ya yi katutu a arewacin Najeriya, idan ka fito ka yi magana sai a neme ka a rasa. Akwai mutane da dama da suka fuskanci cewa tabbas wannan al'amura fa, al'amarin da ke addabar arewacin Najeriya ba fa laifin iya shugabanni bane kaɗai, hatta al'ummar arewacin Najeriya suna fa da irin nasu matsalolin. Domin a yau idan mutum ya fito ya ce zai faɗa gaskiya, za ka samu akwai masu sukarsa. Haka zalika kowa da irin nashi ra'ayoyin. Shin masu sauraro, abin tambaya anan, shin kuna ganin kalaman da Sadiq Sani Sadiq ya yi, shin kuna ganin yana kan daidai ko kuma a'a kuna ganin baya kan daidai? Shin kalaman da Musa Mai Sana'a ya yi a matsayin sa na ɗan arewacin Najeriya, shin kuna ganin shi ma yana kan daidai? Shin kalaman da Aminu J Town ya yi a matsayin sa na ɗan arewacin Najeriya, shin shi ma kuna ganin yana kan daidai? Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da ku yi amfani da wannan dama, musamman ma sashenmu na comment, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a irin abubuwan da kuke tunani da kuma irin kira da kuke ganin ya dace ku yi wa gwamnatin Najeriya da kuma 'yan arewacin Najeriya, duba da irin yadda arewacin Najeriya ke ciki. Masu sauraro, mu ajiye fa magana son zuciya. Wallahi arewacin Najeriya tana cikin wani hali wanda kuma matuƙar idan fa ba a gyara ba, to wallahi kai mai sauraro da ke mai sauraro, shin kun taɓa tunanin cewa ku a wani irin yanayi za ku tsinci kanku a ciki? Yanzu arewacin Najeriya ina ne ba matsalar taɓarɓarewar tsaro? Ina ne 'yan bindiga da 'yan fashin daji ba su shiga ba? Hatta jihar Kano Dabon da ake ganin cewa tana ɗaya daga cikin jihohi da suka fi zaman lafiya a arewacin Najeriya, ita ma fa yanzu haka 'yan bindiga, 'yan fashin daji sun shiga. Haka zalika yankin Bauchi. A arewacin Najeriya ina ne 'yan fashin daji ba su shiga ba? Ga matsalar yunwa, ga matsaloli da dama da suke ci gaba da addabar arewacin Najeriya. Idan za mu faɗa wa kanmu gaskiya, tabbas arewacin Najeriya tana cikin wani hali. Mu daina zage-zage, mu daina kushewa, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu haɗa kai, mu san me yake damun mu, me yake mana ciwo, me yake mana zafi, mu san ina ma muka dosa, wani makoma za mu tsinci kanmu a ciki. Tun kuna jin labarin ta'addanci a wasu jihohi, a wasu ƙasashe, a yau gashi nan ya shigo jihohinku. Idan kana takaman kana cikin birni ne, Shin a naka tunanin in suka gama da ƙauyuka ba za su iya shigowa cikin birni ba? Masu sauraro, mu dogara ga Allah, mu koma ga Allah, mu san Allah shine mai yi, mu ci gaba da roƙon Allah da Allah ya kawo mana sauƙi, da Allah ya kawo mana mafita. Amma tunani wane zai iya, wane zai iya, wannan duk ba su ba ne. Mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙon Allah da Allah ya zaɓo mana shugabanni na gari, mu koma ga Allah da Allah ya kawo mana mafita. Mu a namu tunanin muna kamar shine kai tsaye mafita da kuma abubuwan da suka dace. Wai ka fito ka tallata wane kana ganin shine daidai, ka fito ki tallata wane kina ganin shine daidai. Mu fa namu tunanin fa wannan fa duk canki canki ne. Kawai mu koma ga Allah, mu fawwala Allah, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah ya fi mu sanin abin da ke damun arewa. To amma me, dole fa sai mun koma ga Allah. Muna tawassali, muna kuka da roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, domin ya fi mu sanin daidai, shine zai iya taimakon mu ya tsamo arewa daga cikin halin da take ciki. Matukar idan fa ba haka ba, to fa ba fasaran da arewa za ta farka ba.